من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغ. ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا، لا يقدرون مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد. يتجرعه ولا يكاد يسيغ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da shiga wannan dare wanda duk Laraba in Allah ya so ya yarda muka taru wannan mu buɗe littafin Allah mu karanta mu bayan Allah. Ni Allah ce bayi ne su yi su ji, ne ce su bari su ji. Allah ya mana jagora.
Allahumma amin.
Yau muna 21 ga watan 12, hijira na da shekara 1400 da shekara 40 da shekara 3 a sama.
Insha Allah.
Shi ya yi mawafiƙa da ainihin 20 ga watan 7 miladiya shekara 2022. Har kullum muna ce muku ƙilgo Ƙur'ani ya kashi.
Gaskiya ne.
Saboda Allah ya ce mana da ta'alamu adada
لتعلموا عدد السنين والحساب.
Don haka kawai ce na ka samu wannan a ƙilgo Ƙur'ani ya kashi. Sai Allah ya ce to dama ana magana ne kan mutanen da suka ce za su korar annabawan Allah daga gari. Sai Allah ya yi ma waɗannan annabawan saƙo cewa zai hallakar da waɗannan azzaluman da sun ka ce za su raba su da garin, su waɗannan annabawan Allah salihan bayi.
Ƙwarai malam.
Bayan an hallakar da azzaluman da sun kaci za su raba su da garin nan, Allah ya ce zai zaunar da su ƙasar da sun kace za a korata su. Za a zaunar da su ƙasar da arnan sun kace za su raba su da ita. Wannan kuma ya tabbata ga duk mai jin tsoron matsayi gaban Allah kuma ya ji tsoron narkon azabar Allah.
Gaskiya ne.
Domin su annabawan nan zakkwar su ba su rufe baki ba, sun yi fatawa, sun yi fatawa, ai kaza, a bar kaza, wa khaba, amma sai ya tabe kullu jabbarin, dukkan kangararre anidi mai taurin kai. Sai Allah ya ce min
من ورائه جهنم يسقى من ماء صديد.
Min wara'ihi, nan gabansa jahannam, akwai jahannam in ji Allah.
Gaskiya.
Wa yusqa, kuma ana shayar da su min ma'in, daga wasu irin ruwa, sadidin, masu makara.
Ƙwarai.
Masu ruwa ma amma
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Wa min wara'ihi.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Wannan ruwan mai makara wanda Allah ya ce su waɗannan kafiran ya tajarra'uhu, suna kwankwaɗa su.
Ƙwarai.
Wala ya kadu yasigu, amma bai kusa ya farga su.
Ƙwarai.
Wa ya'tihi al-mautu, mutuwa tana zo masa, min kulli makanin, da ko'ina.
Ƙwarai.
Amma alhali wa ma huwa bi mayyitin, bai zama to mai mutuwa ba.
Shi Allah.
Wa min wara'ihi, bayan ma wancan waɗannan bala'in ruwan zahin, azabun, akwai wata irin azaba galizun mai kaurin gaske.
Sarki.
Allah ya kare mu da ita.
Amin.
Sai ya ce
مثل الذين كفروا بربهم وأعمالهم كرماد اشتدت به الرياح، اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Zalik.
ذلك هو الضلال البعيد.
To sai Allah ya ce masalul lazina kafaru bi rabbihim, misalin su kafirai game da Allah mahaliccinsu, siffar da ya sanya musu, a amaluhum, ayyukansu. Haka ce dan kana sallah ba kafiri kake ba.
Ƙwarai.
A'a, Allah ya ce a yi ka ƙi, ya ce a bari ka ƙi, to shine kafirci.
Ƙwarai ma.
Ai hukunci da nashi kacce nashi ɗai ɓata kafirci ke.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce a amaluhum, ayyukansu su waɗannan kafiran, karamadin, tamkar dai toka. Ai ka san toka ko?
Ƙwarai.
Ko gari ka sani? Gari ka sani ko toka ko haɓi, duk ɗai. Ishtaddat bihin rihu, sai iska ya tsananta kan wannan da na toka. Ko kace arriyahu, iska. An ce iska, mun yi gane guguwa.
Ƙwarai.
Guguwa kuma sama'u. Kun san sama'u ko? Wannan sama'u ita ce za a ganin tana juya, tana juya, ta yi sama, duk abin da ta iske nan, in shanya ta iske ma da an bata. Saboda haka sai Allah ce fi yawmin, cikin wunin da kuma shi wannan iska asifin mai kauɗi, la ya na ba su da iko min ma ga duk abin da kasabu sun ka aikata, ai ba su samu su ala shay'in kan da wani abu.
Ƙwarai ma.
Hajjin su ta zo zero, masallatansu sun zo zero. Saboda haka shi kafircin nan ma Allah na ya siffanta kafir ya ce wa mallam ya hukum.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Zakka Kace ba ta Qur'ani sunan ka kefera.
Ƙwarai.
Hajji kace ba ta Qur'ani sunan ka kefera.
Gaskiya.
Duk abun da kaga an kace ayi, in dai daga Allah ne, to Qur'ani ya samu asali.
Gaskiya.
In ka bincika ka ga wannan abun ba shi ba Qur'ani, raba kanka, ba na Allah ba ne.
Gaskiya.
Zalik, ka yi aiki ya zamanto wannan aikin baka samu sakamako ne ba wajen Allah, huwa dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa. Allah ya kare mu da bata. Na'am.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز.
Allah mai Qur'ani ya ce alam tara, yalla baka gani ba, muna ta gani, annallaha, lalle Allah shine kadai, khalaqa samawati wal arda, ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma ya halicce su bil haqqi, da gaskiya.
Ƙwarai malam.
Dan haka in ya sha'a, in ya ga dama, Allah kaka ga dama, in ya sha'a, in ya ga dama, yuzhibkum, sai ya tafiyar da ku, ai ya kashe ku. Bayan ya kashe ku, wa ya'ti bi khalqin, sai ya zo da wata halitta, jadidin, sabuwar gal. Kaga wannan shi ke nuna maka Allah bai ce maka zan yi waɗansu mutane ba. A'a, zai in ya ga dama zai sa zabbi zalla bayan ya kashe mutane gaba ɗaya.
Ƙwarai malam.
Ko duk a cikin duniya birara zalla.
Gaskiya.
To me suke rage ma Allah ko su ƙara mishi?
Ba su rage komi ma.
Ko shi sayo zakoki zalla su cika duniya.
Ƙwarai.
Ka lalaba ɗan adam ɗai babu, in ya ga dama haka zai yi. Kuma wa ma zalika ala Allah, kashe mutane a zo da wata halittar da kuma taɓa sanin ta ba, in dai ga Allah ne, bai zama bi azizin mai baya ba.
Da Allah.
Bai zama to mai baya Allah ba wannan abu. In ya ga dama sai ya kashe mutane kaf.
Gaskiya.
Sai ya ka zabi da zomaye shi.
Shi kenan.
Ba maharata.
Ƙwarai.
Allah ga ta mallam. Barka da zuwa mana. In ya ga dama haka zai yi. Na'am.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Ku ce ni.
قالوا لو هدانا الله لهديناكم.
Dan haka.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Dan haka ina gaya maka, ina gaya maka ne. Kada wani wanda kake jin nauyi ne shi tsara maka dokar da za ka barin ta Allah, ka ce kai duk inda su malam sun shiga ka shiga. In dai ka saba mata Allah, kauce kawai malam.
Gaskiya.
Babanka ne, ko ka ce ɗanka ne, ƙananka ne, wanka ne, matarka, duka in dai na Allah ya yi gabas, wani masoyinka shi ko yamma, bar mai kayan shi bi na Allah.
Gaskiya.
Allah ya ce wa barazu lillahi, za su mubaraza, za su bayyana, za su fito ga Allah jami'an, yaransu da manyansu. Qala du'afa'u, raunanan nan, mai rauni in shekara 80 latti zai ke da ita, yaro ɗan shekara 20 ya ƙyarƙeta mishi wata doka, to wannan lattijo shine mai rauni dan almajirin shi. Sai su faɗa lillazina istakbaru, ga waɗanda sun kai girman kai ga dokar Allah, sun haka ta wani Allah sun ka gitta musu. Waɗancan masu bi su ce inna kunna lakum taba'an, akramaka Allah, mu ha duniya duk abin da kuka ce mu shi ne muka yi wa. Duk abin da kun ka sannan mu shi ne muka yi wa. Mu ba muka kuma ba. Fa hal, shin akramaka Allah, shin yalla antum ku mughnuna anna min azabillahi, kuna iya muna magani daga azabar Allah? Shine wadatarwa. Kuna muna wani amfani daga azabar Allah?
Min shay'in, dan wani abu kiris ko ƙarancin shi.
Ba su iya.
Qalu, sai waɗancan manyan su ce, lau hadana Allah, ai mu da kuka bin nan, inda Allah ya shirye da mu, la hadainakum, da mun shirye da ku.
Kenan.
Dan haka batacce ya ɓadda batacce, kun ba ka iya gane batacce sai lokacin da an ka karanta dokar Allah.
Ƙwarai malam.
Malam Muhammadu Musa, duk lokacin da an kafa dokar Allah ta yi gabas, duk duniya ta yi kudu ko arewa, in ka san gama lafiya da Allah ka bar tasu. Kuma ba sa ka gaba da kowa ba, kada ka yi gaba da kowa. Ban sa ka dan ka yi kira an kiya kai zagin mutane ba. Wannan zaɓe ne na Allah.
لست عليهم بمسيطر.
Wa'azi aikin ka, baka da ikon ka tilasta mutane cewa ga gaskiya dole sai sun bi ta.
إلا من تولي وكفر.
Sai dai in kai wa'azi wanda ya juya ma gaskiya ya baya kafirce.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah ya kare shi, Allah zai azabtar da shi azaba kuma akbara, mafi girma. Ka san duk an ce azaba mafi girma, ashe akwai wanda ba ta da girma ta duniya kenan.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce muna ɗanɗana musu wace azaba koma bayan wancan azaba babba. Ashe ta duniya komi komi tsananta ta karama ce. To don haka sai a sun ka ce to su sawa'un alaina, waɗanga da an kabi sun kaɓar da waɗancan daga hanyar Allah, sai su ce ma waɗancan mabiyansu duk ɗaya na a kanmu, a da zikna shin mun yi kururuwa, am sabarna, ko mun ci gaba da hankuri, malana min mahisun, babu gare mu wata magurta. Ka gani, ashe tun ba a tai ba ka tsaya ku da wanda ya ƙina Allah ku bara.
Gaskiya.
Ba zagi, ba fushi, ba ba da ya ce kai nan ba, sai ka diba in Allah ne ya ce kai nan, to ba shi ka fi bana Allah ka fi.
Ƙwarai malam, Allah saka da.
Saboda akwai lokacin da Allah ce in tabarra allazina tubu min allazina tabu wa
الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah ya ce in tabarra allazina taba'u, lokacin da waɗanda ake bi suke kukuta daga wace waɗannan da ke bin su, suna neman kuɓuta daga waɗanda suke ainihin bin nasu. An gane da kyau, domin an ce bi wanda shi na zai tsara maka e kaza akwai lada, kakai kaza akwai wuta, amma duka wanga surutu babu aya, ka bi shi ya ba da ka.
Ƙwarai malam.
To haka sai su ce ai su a can kiyama su ce a'a, in ba dan ku ba, wani sun ka ce laula antum lakunna
مؤمنين.
In ba dan ku mun dan ba imani da Qur'ani. Duk wannan abu da kuka faɗa mana mu mun aza ko mutanen ƙwarai na duk abin da kuka ce ayi mun aza daga Allah ne.
Gaskiya.
Kaga ai da mun aza duk abin da aka huɗu na kawai mun aza haka ne.
Gaskiya.
Wa idza mata al-abdu mun aza duka haka ne. Mun hardace kawai yanzu abin da muka jira ko mun mutu babu wata matsala.
Ran juma'a ya zo kawai ku karanta.
Da munkarin ya zo da mana ke man rabu kuma sai Allah kawai. Wa ma nabiyuka Muhammadu. Wa ma dinuka Islam.
Ana maka wayo kuma.
Wa ma ummuka Aisha. Ka ga to Aisha Ushu. Wa ma kitabuka Qur'an.
A'a.
A cikin kwancin ka kwanci na ango. Mun har da cewa nan kawai ko mutuwa ta kuwa. Ashe ashe.
Ita wahala ce.
Yau wannan night.
Gaskiya ne babban
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kare.
Na ɗauki idza mata al-abdu da yake kowanne da ta saboda ita ce garanti ne kar ta lahira ne, kar ta zuwa lahira ce. Da ka iya wannan shi kenan. Sannan an ka zo an ka samu mutum ya mutu, sai a ɗauki ɗan tubalin ƙasa. Sai a karanta ainihin fiha ta hayauna wa fiha ta mutuna wa minha tukhrajuna minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai a karanta ainihin wace tabaraka kafa ɗaya sai da shi da azabar kawai ko.
Haka kawai.
Sun jike. Allahu Akbar.
Da in baka san Qur'ani ba kai a cikin bata.
Gaskiya ne.
Sai shi ɗaya ce musu me?
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ta kwashi ga huɗu ba.
Amin malam.
Ka san inda wannan hilin kiyama lokacin da shaidan ke wannan huɗu ba, inda akwai duwatsu da hili.
Ya share jamu.
Ya sa da mu. Wa qala shaytan, kuma sai shaidan shi ce lamma lokacin da qudiyal lamru, qudiyal amru.
Shikenan.
An ka hukunta al'amari, yan aljanna sun san matsayinsu, yan wuta ba san ta da shaidan.
Gaske.
Shaidan sai ya zaka shi kenan, shi na limamin huɗu ba ce inna Allaha ya kuma biyana lalle shi Allah nan wa wa'adakum ya yi muku alƙawari, wa'ada alhaƙi, alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni ko sai ni muku nau alƙawari, fastajabtum li, sai kun ka yarda da ni, kun karɓi nau alƙawari, kun ka bar na Allah.
Shikenan. Duniya da
Dan haka wa ma kana liya alaikum min sultanin, bai kasance ba ni a kanku kuma da wata hujja. Ban taɓa zuwa in ce in ɗaura mutum sanda cikin ku ko in ɗaura mashi giya in gargaɗa shi a ganna ko akwai da kashe na.
Na.
Ya ku huɗu ba ta mugun yawan huɗu.
Na kare wani ita mana.
Mutum ne zai zakkuwa shi baka saƙo, ya baka saƙo hannu da hannu, in wurin wanda an ka ce ka kai sai ba ka kai ma ka ba wani wanda baka sani ba, ce kai ka ba wani. Sai wanda kabban nan shi bai san baka san shi ba, bai san ka ba, sai ya gaba da kuɗi ne. Sai ka ce wancan da an ka ce a kai ma, kai ka ga wani ya kama kuɗi nan da an ka aiko maka, ni ma sai ni ba wani ce a'a ban gani ba.
Biya ci maka.
Ya ce mishi ne. Ai ma da Suleiman ya karanta da ni. Ya ce in ka ce za a ga aka ce a ce a ba shi ga aka hai can wancan can haka. Allah. Oh.
Gaskiya ne.
Sai shi ɗan ya ce idan haka fala talumuni, kar ku zarge ni. Ka san zargi? Ka ce wani kai na ka kai ni ga haka.
Ƙwarai malam, da na sani ba.
Shi ɗan ce to kar ku zarge ni ku ce ni kai ku ga haka. Kowa san Allah guda ne. Kowa san Allah ne mai gaskiya.
Ƙwarai malam.
To dan haka na zo na muku wasu wasu na ce na Allah na akwai wani shakka cikin kun yarda za ku ganin laifina. Walumu an fusakum, ku zargi kawunanku. Saboda mi tun lokacin da Allah ya wani halitta, ka koma suratu Yasin, dan in an ka shiga wuta kakka yarda ka ci shi ɗan ya ɓadda ka, wannan ma ƙarin hasara ne a gare ka. Sai da Allah ya tambaya, alam ahad ilaykum ya bani adama.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa laqad adalla.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Yanzu irin wannan huɗu ba shi ɗan ya yi ta, ana ganin shi ya ɓadda mutanen, sai Allah ce alam ahad ilaikum, shin ban yi alƙawari zuwa gare ku ba, ya bani adam, ya ku ƴaƴan adam, na yi alƙawari zuwa gare ku, na ce muku shi shaiɗan Allah ta abudu shaiɗan, kada ku mafarin bauta mu shaiɗan.
Innahu lakum aduwwun mubin, shi shaytan a gare ku maƙiyi ne bayyananne.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Allah ce dama na ga muku cewa an ubuduni, ku bauta min ni kadai, haza bauta min ni kadai, siratun mustaqim, shine hanya miƙaƙƙiya sai aljanna.
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Shi shaitan, Allah ya ce wa laqad haqiqa dalla, ya bace, adalla, shi shaitan ya ba da, kasiran, jibillan kasiran, jama'a masu yawa. Tun da ya ɓadda waɗancan, kuka kun biyo ta bayan su, kun ga an ce ka ku bi shi, sai kun ka bi shi. Afalam takunu ta'qilu, shin ku zama to kuna masu hankali ba? Ha malam, sai ka zo Allah ya baka fahimtar Qur'ani, Allah ya baka fasarar Qur'ani, kana karantawa kuma akwai masu karanta, kana karuwa da su. Sai ka koma ƙasa ku can garin ku, sai ka iske cikin garin ku kaf a tsaye da Fatiha ma da kyau da take ba iya da a ce gerun mangalubin alaihim walal lalina akwai.
Ana suna nan da yawa.
Sai dai kawai ka gode ma Allah kuma kai shirinka, kai shirinka. Kuma abin takaici ya kawo su ɗan tsumma ya naɗa mu kai. In za a ba da sallah kafin su zo ka ce ka wuce gaba, sai ya kwana 3 magana kai ba.
Ai bakin mugu.
Dan muka ɗauki wurin shi, ka san babu ilimi malam.
Ko ga bakin dubu.
A to sai ka zo ka ce a kar maka Allah, shi yanzu ne yau hukuncin kaza? Ya ce to mu ka san na fara karatun Izziya na, sai kuma idan sun kai halin su ɗauko alhalari mu gani. Ya ce a'a tsoho, Allah ya ce ai hukunci da nashi shi kadai. Da Allah bai sa gode ma Allah ba. Haka ake koyo. Kuma in kana shakka dai balaguro can ƙauyuka a ga abin mamaki. Allah mun gode maka.
Gaskiya ne.
To saboda haka sai shi ɗan ya ce ma ana bi musrikum, ni ban kasance mai muku wani sauƙi ba. Wa ma antum, ku ba ku zamanto ku kan kanku bi musrikhiyya, masu sauƙi ba a gare ni. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni tun a duniya shirkar da kun kai da ni, ku ɗauki na Allah da nau, ni na riga ma na ƙi na kuɗin na kafirce muku. Inna zalimina, lalle azalimi masu barin na Allah su ɗauki huɗu ba shaitan. Inna zalimina, lalle azalimi waɗanda suke gaskanta shaitan su kare ta Allah, lahum azabun, suna da wata irin azaba alimun mai raɗaɗi, in ji Allah. Allah su kare.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Allah mai Qur'ani yake wa udkhilal lazina, sai a shigar da waɗanda amanu sun ka yarda da Allah kada ake bauta ma, Annabi Muhammadu ake koyi da shi abin hukuncin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wa amilu salihati, sai sun ka aikata ayyuka waɗanda babu shirka. Ko suna salihati ba?
Su ne ƙwarai ma.
Ka san wani shi a ce to kaji kuma sun kawo wani juye ko. Eh, sai Allah ya ce wa man kana yarju liqa
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
aikin ha Mahallin shahid hunaka al'amalu salih.
Gaskiya ne.
Aikin nan na ƙwarai shine wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan.
Gaskiya.
Game da bauta ma Allah nan da ya baka doka, kar ka haɗa wata halitta ɗaya tare da Allah, ta shine amalin salih.
Gaskiya ne.
Amma ga aikin Allah, ga aikin naka annabi, ba na Qur'ani ba, na Allah shine na annabi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ga na ustaz, ga na sheikh, ko karare kirista. Ai kirista ce sun kai Allah uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, ba haka sun kace ba?
Suke.
Sai sun ka zan kafirai, in ji Allah cikin sura ta 5. To sai shi ko wanga ya ce Qur'ani, hadisi da fiqh.
Shikenan.
Saboda Allah nan bambancin su.
Ba bambanci malam. Duk abu guda.
Duka ɗaya ne fa.
Ƙwarai.
Allah nan guda, wahdahu la sharika lahu, shi kadai na bai da abokin tarayya. Baka san abokin tarayya ba. An ya ce nan, to nan kin ce. In ya ce nan, ka ce eh lalle kai nan, amma ka ga da harka.
Ƙwarai malam. Gaskiya.
Da haka in Allah ya ɗora ka turba Qur'ani, ka gode ma Allah.
Gaskiya.
Ba dubara ka bace, abin da annaha kai ta roƙon Allah ka samu damar yin aiki, dan aiki shine da wuya.
Gaskiya ne.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ka san kowa sai daga yatsa.
Ƙwarai.
To ba nan take ba.
اتقوا الله كونوا مع الصادقين.
Ya ku masu imani, ku ƙara jin tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Gaskiyar nan ku shine Qur'ani.
Gaskiya.
Saboda haka sai Allah ya ce ana shigar da masu imani da sun ka aikata ayyukan ƙwarai, ina aka shigar da su? Jannatin aljanna, ma'ana wata irin jarda ce wadda Allah ya ambata. An ce jannatun kenan gonakai, gonakai ba irin naka ba, waɗanda adarina da jirnako da cinnaka ba su ba, kowa ce na Allah, su an na gaskiya.
Gaskiya.
Saboda haka sai Allah ce tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin waɗannan jarduna, khalidina fiha. Ɗan aljanna su kuma idan sun shiga waɗannan jarduna masu dawwama ne cikin wannan aljanna bi izinin rabbihim, da izinin Allah da ke ba su doka, shi ya ce su shiga. Tahiyyatuhum fiha, gaiso su cikin aljanna, salamun, aminci.
Ƙwarai. In ji Allah.
Salamun qawlan min rabbir rahim.
Ƙwarai ma. Ƙwarai malam.
A tsoho ce salamun qawlan min rabbir rahim. Da ɗan ku shiga aljanna ba ko saura.
Gaskiya ne.
Amintattar dai magana daga wurin Allah, to sai an ce udkhulul jannata.
Ƙwarai. Na
Da kashi wannan malam shi kenan. Sai ya buga mana wata siffar Qur'ani da abin da ba Qur'ani ba, da Allah da abin da ba Allah ba.
الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها، كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Allah sai ya buga wani misali ya ce alam tara, yalla baka gani ba.
Gani ya ƙare ta ba.
Kaifa daraba Allah, yanda Allah ya sanya masalan, wannan bugawa kawo darib lahum masalan ashabal qarya.
Gaskiya ne.
Allah ba ɗaukar kuma za shi bugawa.
Ƙwarai malam.
Yana buga maka wani misali, yana kwatanta maka bi misali.
Gane shi.
Misali mi kalimatan, wata irin kalima, ɗayyibatan, tsarkakakka. Sai Allah ya siffanta wannan kalma tsarkakakka ka shajaratin, tamkar dai itaciya ce, ɗayyibatin, ita ma tsarkakakka, asluha, da sarki gindinta, sabitun, tabbatacce ne a cikin ƙasa, ba yadda za a cire ta kuma ta faɗuwa.
Gaskiya. Gaskiya.
Wa far'uha, rambunta su kuma, fis sama'i, ga sunan su ma sama sun sako. Malamin su san ba.
Mun samu.
Itaciya ce ta ƙarƙashinta, kuma itaciyar za mu samu bayan ta in mun juya takarda. Itaciyar nan ba ran da za a ce ga wani abu wanda kake nema gare ta babu shi. Ba yanda za a yi kana zaune ƙarshen wannan inuwa a ce rana ta ka gare ka.
Gaskiya.
Amma sai karanta mun jiya.
Ƙwarai. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Ita wannan itaciya kafa take, babu ran da za ta tumɓukewa, kuma refunanta ga sunan sun sako sosai. Tu'ti ukulaha, tana ba da abincinta, kulla hinin, kowane lokaci, bi izinin rabbiha, da izinin Allah da ke ba ta doka.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu wannan karatun muna yin shi, in Allah ya kama muna Sai ƙarshen rayuwarmu, sai inda ba mu iya magana. Haka ne ko ba haka ba?
Haka take ba.
Zai ƙare.
Na.
Wani mai kuɗi zai iya maka irin wannan kullum shi ma shi ta ba da haka nan sai lokacin da ƙarshen ƙare.
Babu shi.
In sai ka haƙure bara. Dan haka Allah ya yi gaskiya. Ma indakum
ينفد وما عند الله باق.
Sai Allah ya ce wa yadribullahu al-amsal, Allah shina buga wannan misali ne linnasi ga mutane, la'allahum ko cewa su mutane in sun lissafa wannan misalin ya tazakkaru na za su aztu su suna lalle na Allah shine a gaskiya.
Gaskiya ne.
Na'am.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Ka ji can an nuna maka magana Allah ita ce wannan itaciya kyakkyawa mai daɗi. Wa masalin kalimatin, kuma da misalin wata kalima khabisatin azama kuka ce mamuna. Duk abun da ba na Allah ba in dai a hukunci ne to mamuna ne in ga na Allah.
Gaskiya ne.
Ita ma wannan kalimar ka shajaratin tamkar dai ita ma wata itaciya ce khabisatin a zama itaciya ta ji tusat min fawqil ardi an tumbuke ta akan bayan ƙasa. Ma laha min qarar, babu gare ta wurin tabbata.
Ji Allah.
Jama'a kadiba in ba Allah ko kai can da irin hukumce hukumcen da aka kai da ba wa'azi ba ma sai ka samu inda gashi an zo irin wa'azin da kuma wa'azin kurmi. Madihu ya zo ya tara mutane ai ta yi ai ta ba da tsaba a ce Allahu akbar.
Ko wa'azin tsaba ne kawai yake.
Sai kaga yanzu ma da wannan ta wuce, wannan ta wuce.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ha?
Dan kwano ne sai rera waƙa.
To Allah ya kalmar rawa. Sai Allah ya ce kuma
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
To in ka diba risala ka dawo ka diba Qur'ani ka kware ka.
Gaskiya
Ka san an yi wata kwana an yi haka haka. To Allah sa an ka haska hitila mun ka gano.
Gaskiya.
Nan na aka nuna maka wai in mutum ya mutu an ka zo tambaye shi man rabbuka sai ya samu ba da amsa daidai. Wata aya aka kawo hujja da ita. Ko ba cikin risalar ku kai shi kwana haka. To an gano.
Gaskiya ba.
Shi Allah na magana ne akan duk wanda ya riƙe gaskiya tun a duniya yayi aiki da kiyama ta tashi da ita.
Gaskiya ne.
Abinda Allah gane yake.
Ƙwarai.
Ba wa ce ka zo a tun da yanzu haka an zaka tambaya wannan cikin kabari ya maka wani tambaya wato sai Allah ya tabbatar da maganar ka. Malam ba ita bace. Abun da ake nufi duk abun da ya zan Allah ya ce kayi, Allah ya ce ka bari ka bari, to shi na kiyama zai amfani haka. Saboda haka ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit. Allah zai tabbatar mu masu imani da magana tabbatatta. Wace magana tabbatatta?
Allah
Fil hayatid dunya, sai a cikin rayuwar duniya. Wa fil akhirah, a lahira ma haka ne. Ai sun tuka sun warware. Da sun kawo wannan magana sun koma can wani cikin wasu takardu. Sun ka ce annabi ya ce tubu a suna alama matu alaihi. Za a tada ku abin da kuke a kai. To kai kullum ba kai da komai sai karatun Qur'ani sai kan mutu da shi dan za ka tashi.
Shi.
To shi kwancan sai zabura sai ishiriniya in tashi da zai tashi.
Waƙa.
Haka ta yi daidai. Ta yi daidai malam. Eh, kamar tsara karatun Qur'ani malam. Da ka mutu in ka tashi in dai ka yi aiki Allah ka tsira malam.
Gaskiya ne.
Ka tsira. Qur'ani ɗai ya kai ko matsayinka ke karanta shi in dai bai kwana wallahi za ka ji daɗi malam.
Gaskiya ne.
Maƙiyinka ne ba, amma in dai zai karanta shi ya fasara fasara tsakanin shi da Allah daɗi kake ji malam.
Gaskiya ne.
Saboda ba maganar wanda ya kasance mai mantuwa ba ce.
Wanda duk abin da ya gama haka ne, to tsarin shi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya ce wa yudillillahu zalimin, Allah yana batar da azzalumai, wa yaf'alu Allah, Allah yana aikata ma ya sha'u, abin da ya ga dama aikatawa. Na'am.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Shi kowane gidan.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Allah ya ce alam tara, yalla baka gani ba, kuma ka gani, ilal ladina, zuwa ga waɗannan da baddalu ni'matallahi kufran, sun ka canza ni'imar Allah kafirci.
Ƙwarai malam.
Duk a duniyar nan babu wata ni'ima da ta kai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ko akwai?
Babu.
Tunda Allah ya yi Alƙur'ani shaida, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Mahallu shahid shine
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Kaji shi a wurin Allah wannan dai musuluncin, wannan littafin nashi shine ni'ima a gurin shi.
Gaskiya ne. Shi Allah.
In ji Allah.
Ƙwarai.
Allah Qur'ani shine ni'ima.
Ƙwarai
To sai an ka samu waɗansu mutane wannan ni'imar sun ka canza, sun ka ce kafirci ne. A'a, ai malam, in Allah ya magana ka kai shakka.
Gaskiya ne.
Za ka ga mutum ya fito ƙarara ya ce duk wanda ya ce Qur'ani kaɗai zai aiki shi ya halaka. Amma ta bakin shi.
Shi ba ƙwarai
Ji shi. Shi ko Allah ya ce ni'ima ce wannan Qur'ani. Ni'ima ce wannan Qur'ani, dan in ba dan wannan Qur'anin ba, baka isa ka san ina kake ba ko ina zaka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka take malam.
Duk wancan lokaci ce muna an kai an ka zo an ka za tashin kiyama za a zakwa haƙon fanfalaki a mamara da gudu sai baitul muqaddas.
Wuta na baya.
Wuta na baya tana da mutane.
Kwano za a yi.
To kaga in ba da wanda Qur'ani ba sai mun ka azu haka nan. An ka ce kuma ran Juma'a tun ran Alhamis awaki da shagun da za ta kuka ni sun ka yi.
Za a tadda suna salama tulu.
Awaki ni sun ka yi ba su zoga. Da an ce kun sun zan ƙasa.
Ƙwarai.
Kai dai mai ɗan kan nan kamar mulunan kan da wuta kai da aljani ku za a tayarwa muku hukunci.
Ƙwarai malam.
Na haka in ka gane Qur'ani sai ka ga hankalinka ya kwanta.
Gaskiya.
Wasu abubuwa da ake gai can sai ga shi tsarin mutane da ba na Allah ba.
Bar.
Allah mun gode maka.
Gaskiya ne.
To wannan ni'imar Allah da sun ka canza kafirci wa ahallu qaumahum, sun ka saukar da mutanensu masu musu biyayya darul bawar, gidan halaka. Wanda rabatar Qur'ani ya kai kaina.
Mahallaka.
Ha?
Mahallaka ma.
Duk wanda ya ga kan Qur'ani har ga koma da baya ya saki, halakake ne.
Gaskiya.
Kakka shakka wannan malam.
Ƙwarai
Ko ɗanka ne ko ubanka ne wallahi.
Ƙwarai ma.
Ba mai sakin Qur'ani sai halakake.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai Allah ya ce wannan gidan na halaka baka san shi ba, Allah da ya san shi zai maka bayani. Ya ce jahannama, ai jahannama ce, yaslaunaha, za su shige ta, za su konda ita, wa bi'sa tir alqararu, matabbata cikin jahannama.
Gaskiya ne.
Allah kare mu. Kaji alqararu, ba alkharaju ba, alqararu wurin tabbata.
Shi Allah.
Shi ko ce an shiga ita aka yi. Allah ce khalidina fiha abadan. An taurin ka ce eh ai Allah akwai inda ce khalidina fiha, bai ce abadan ba. Kaji da
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
Yuriduna, suna son an ya kharju minan nari, an ya kharju minan neri, su fito daga wuta. Allah ce wa ma hum bi kharijina minha, babu ɗai daga cikin su ɗiyan nata wanda zai fito daga cikin wannan wutar.
ولهم عذاب مقيم.
Suna da azaba dawwamamma, in ji Allah mai Qur'ani.
Ta bai barin ƙoshi.
Ta bai barin ƙoshi ma. Uwa ku ba ta barin ɗanta. Dama shi an je lahira uwa biyu na. Ba uwa uku, uwa biyu ne. Uwa gabi kowace sai ta kama ɗiyanta. Aljanna tana da ɗiyanta maza da mata. Wuta na da ɗiyanta maza da mata. Kuma an ka tahinna an ka zo an ka shiga, ‘yan wuta sun shiga, ‘yan aljanna sun shiga, sai Allah ce wa zalika yawmul khulud. To wancan shine wurin dawama. Ba mai fitowa wancan gida su koma wancan. Ko fitowa ga magana?
Allah.
Ko sai ga mutum ya gintse, ya bushe ido ya ce, eh, ai, amma shi kai da kace haka an sauka ma Qur'ani ko annabi? Annabi.
Kuma haka ya karanta.
Abin shi ka nahi, tunda Allah ya ce za a hita, annabi zai ce, inda Allah ce ba a hita, annabi zai ce hita kai. Kaga annabi ga maka ne, mai jayyar Allah. Ha? Wannan za ka gane aikin Yahuda ne, malam.
Gaskiya ne.
Aikin Yahudu ne. Kai kana nan ka zagin su, amma sun gama da kai. In dai a hukunci ne, kai yadda kai sake na Allah kurce ma, ka haɗuwar wasu.
Abu ya ci ka.
Ya ci shi. Sai kuma da Suleiman ya karanta da ni. Ce ko gobe an ka siffanta da kai ce a kai ɗan kallo ne. A kan maka ko ba haka ba ne. To don haka duk lokacin da mutum ya nuna maka ga wata doka, in an kai kaza ana samun kaza, in an kai kaza, ce a kan maka cikin wata sura dan ba karatu ne ba, in tambayi malumma ina na wurin shike.
Zai ku iya faɗin ta.
Shiru.
Ye.
Shekaran jiya can da an yi irin wannan harbi gaban gobe magariba, wani shi na kira ya ce, malam, yanzu gashi an fara magariba yanzu, yanzu ce yanzu ce in ce iko Allah, kuma dai akwai alamun da walƙiya yanzu. Ya ce tashi an kai da an kai magariba an ce to ai niyya a zo ai isha tun daga harbi nan. Ya ce malam, sai na tashi na ce ai malamai sun ce Allah ya ce sallah tana da lokaci.
To fa.
Sai an ka sani mai ce to ba ka irin ta ba. Mun ga muku duk in kuna sauran sauran malum halaka za ku yi. Ba mun ji ba. Mun ga muku in kuna sauraron sauran maluma halaka za ku yi. Ai shi da lura ce ko da za ka balaguro cikin mota ka ga alamun inda za a nan ba a tsayawa, ya gida kai sallaka, ya ce wallahi ban taɓa zuwa magana ba.
Sai yau.
Sai yau. Ni ce kayi gaskiya, ni ce duba suratul nisa ya akwai malami garin ku. Ka ce shi ina na Allah ce inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta.
كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ce in ka zo kai yarda da malamin da kai da malamin wancan mai cewa a game, ni ce sai a karanta muku aya na a fassara muku ita.
In kun yarda da Qur'ani.
In kun yarda da Qur'ani. Yace saboda haka inda ana samun wata dama da za a gama sallah duk wuri ɗaya, da masu zuwa wurin yaƙi tun da asubahi ne asalin zuwa yaƙi, da bayan sun yi sallah nan ta asubahin sai su jayo azahar ba ta zo ba, su koma su danko da asar su caɓa da magariba a ta ta buga. To Allah bai yarda ba. Sai lokacin yayi kuna buga suna buga, sallah tana zuwa lalurori kala kala, akwai wanda suke zuwa ba tsarki, ba dai zancen alwala, ba ruku'i, ba sujuda, haka kawai malam.
In ji Allah.
In kuma kai da kana buga lokacin sallah ya kaki, kafiri ya kashe ka, an yi kafiri biyu.
Ya kashe banza.
Sallah duk wasa ce. Bare a ce ana magariba dan an ga harbi ya taso da isha'i, ai dan harbi ya taso da magariba, isha'i ba kai ba, a jawo ta kikikikiki a gama ta, a dangwala ta, sai Allah ya dangwala ta wuta sai in ka duba.
An kai ruwa ga ɗan caɓe-caɓe.
Wa eh, ka san saboda dan sun san can zuwa gaba akwai ma'ilmanta wanda Allah zai buɗe kanunsu, sai a ce to kai da dan kai yawa, sai da wabar. Bari ka zo koma ciki. Ce Allahu akbar. Wannan abu. Ya an ce aka kai ba za ka da magariba kuma za a koma wani. Isha'i ta. Ce isha'i. Malam, ka yarda na Allah, Allah zai ka wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shirye da mu.
Ka yarda na Allah, Allah ya taimaka maka.
Gaskiya.
Sallah ba a yin sallah sai lokacin ta yayi.
In ji Allah.
In ji Allah.
Gaskiya.
Kuma cewa kullum sallah azhar sai ƙarfe 2, Kuskure ne, ku gyara in kuna gyarawa. In ba ku ɗauki misali ga komi ba, ku ɗauki misali lokacin Ramadan. In lokacin Ramadan ya kama kuma Allah sa ya zo cikin ɗari ne, dibiyar da ake shan ruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? To dubi lokacin da kuma shi ko cikin zafi ne, dubi sanda ake magariba.
Kaɗai mata ishe su.
Ha?
Asuba dai.
Asuba, magariba, isha.
Asuba da magariba duk suna ayoyi waɗanda za ka iya gane lalle sallah ba ta sai lokaci ɗaya kullum. Saboda mi? Yulijin laila fil nahar wa yulijin nahara fil layl.
Gaskiya ne.
Cikin ɗari za ka kamma kwana, ka kamma kwana, kafin ka fararra ka tashi ka asuban ta yi, sai ka shi ƙarfe 2 na. Ɗari kenan. Da wuni, cikin wuni da rana ta hito, a jima kaɗan ka aza midi, sai ka ji kiran sallah ƙarfe 2 da suka yi. An ce kullum sai ƙarfe 4. In ka ji maluma an kira sallah ta azahar sa ce ka suna. Ina, mu namu lokaci bai yi ba a gare ku.
Lokaci na Allah ne.
Lokaci na Allah ne. Ka tashi lokacin da aka kiran sallan nan, in lokaci ya yi, ka je ka ma Allah aikin shi. In kai kaɗai ne anna Allah, to ka anna Allah wajen Allah. In su 100,000 sun kai jami'i, ba dai sun gina Allah ba.
Kiransu.
Ai wallahi kafin ƙato su ce bis yana cikin wuta.
Bai ma ci aka malam. Na ga dama.
Da haka ana gyarawa a gyara. Ba a cewa kullum sallah sai ƙarfe 2 ta azahar, kullum la'asar sai ƙarfe 4. Akwai kuskure.
Ba.
Lokacin ɗari ya saba ma lokacin zafi.
Gaskiya ne.
An gane da kyau? Akwai lokacin da cikin ɗari, Malam Sabi, ba sai kun tambaya kun zuwa rediyo yau halan. Ha? Nace kun taɓa ce min halan yau ba ka zuwa rediyo, saboda lokacin har yanzu bai yi ba ne. Amma yanzu da zakkuwa da ka sha ruwa, in ka ce sai ka za ci abinci ma, sai ka zo da sai ka buga katin. Lokacin zafi sai ga lokaci ya shiga cikin wani lokaci, cikin dare sai ga dare ya shiga cikin wuni, wani lokaci wuni ya shiga cikin dare. Amma kullum ka ce sai ƙarfe 4 na asar. Kai. Sai Allah ya ce, "Fawailul lil musallin."
فويل للمصلين.
Su wane ne?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Sai Allah ya ce, "Fawailul lil ladzina lil musallin."
وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Ya ishe su. Fawailul lil musallina. Allah ya ce kwarin azaba ya tabbata ga masu sallah. Duka ya ce, allazina su ne waɗanda hum su an salatihim, game da sallar da duk za su yi, sahuna, suna rafkanuwa. An kire sallah rana ta haifar tsakiya, sai an ka diba wani lokaci ne mai canza yanayi, ƙarfe 1 ba minti 10, sai a ce, ke, tun yanzu ana kirɓa dawaya. Tun yanzu ana kirɓa dawaya ko hura ba a sha ba, yanzu a ce azahar. To ilimi na ba
Malam, malam. Na ruwan jaki.
Shi lokacin da Allah ya sanya nan, shi Allah shi adda lokaci ne, kuma lokacin da yake buƙata nan, in kai lokacin nan kayan nashi. Malam Muhammad Musa, ko ba haka ba ne?
Haka ne, malam. Haka ne.
Wai a ce albarkar jami'i, eh, in kai sallah cikin jama'a kana da daraja 25, a wata ruwaya 27, in kai ɗaina, in ka iya lada guda, tsaye daraja guda, in baka iya ba ta zan banza.
Ai shi ne banza ɗin. Gina Allah.
To shi ko Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban."
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Inna.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Duk ƙabilar duniya, duk taron da za a yi a taron ana taruwa, duk inda an kai aiki wanda ba Allah ya ce ba, Allah ya ce ba, mutanen ƙwarai ba ne. Amma kai ka tsaya ga na Allah nan kadai, in ku miliyan ne, Allah ce kai ne mai girma. Ba shi kenan ba? Eh, kuɗi ba shi ke ga sallah. A'a, ji na ni.
Shi na amin. Oh, yanzu hakan ga yanzu ko wasu wasu shi kai yanzu in ya riga yanzu tun daga mutane suna wucewa, in ya riga yanzu mai raka a huɗu sai ya zai raka a uku sallah ne, to shi gudu Qur'ani shi gudu mana kabar ko ba.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Kaga ashe kabali da ba da abin da ke kawo su mantuwa ko kuskure. Mantuwa ko kuskure shi ga kawo kabali ko ba. Allah ce to babu laifi a gare ku abin da kun kai mantuwa ba ku da gangan ba ko kuskure ba ku so ku yi ba, ba laifi.
Insha Allah.
Wajen wa ake a samu laifi?
Wajen Allah.
Yace babu laifi.
Lakin ma ta'ammada qulub.
Amma da gangan kana ba da sallah dan a ce kai malamin nan ai mun azama sallah ta rikice, da ya tashi mun kai subhanallah sai dawo. Ina abin da sha baka take sai ka shi baka da shi baka da malam. Da ya tashi malamin nan ya san kabali, ya san ba'adi, ya san sahu 21. Kabali bakwai, ba'adi bakwai, sahu bakwai. Kai, da mun ka tashi lokacin da shi malamin nan za mu zauna sai za mu tahiya sai tsabe ka sai muka ce subhanallah sai dawo.
Zamna.
Shi na ni.
Da ya ƙare sai.
Allah ya sauke ma. Allah mun gode maka Allah. Allah mun gode ma. Sai ya ce waje alu
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
To dalilin da sun ka ce wannan ni'imar ta Allah kafirci ne, duk wanda ya musu biyayya sun saukar da shi gidan hallaka jahannama zai koru da ita kuma tir da matabbata. Waje alulillahi sun sanya wa Allah an gadan kiyoshi. Ba san kiyoshi ba. Wanda ga cewa Allah ya ce ai sallah mun bai gwada za a yi ba.
Sha. Sha.
Sai kishiyoyin Allah za su gwada.
Gwadi.
Kuma an kace mishi zamanin annabi littafin nawa akwai, sai ce guda. Wani musulun shi ce Qur'ani. To shi wanda rubuta littafin nan da ya ce ga yanda za a ruku'i, ga yanda za a sujada, shin kafin a aihe shi ana sallah ko ba a yi?
Ya ake ana yi.
Abin da akwai uba gare shi ko? Shi uban bai sallah sai da aihi ɗan, sa'annan ɗan ya rubuta cikin takardu ya ce ba ka sallar da kuka can wacan banza ce ga za ku yi. Amsa shi ne haɗe babu. Malam, babu amsa. In dai kace dama bai sallah sai da ya zo girma sa'an na ya rubuta littafi sa'an na fara sallah, kenan kafin shi rubuta ke fere ne.
Ƙwarai malam.
In ko ya rubuta ina ganta?
Ɓarawo ne kawai.
Dan haka ya fi uwa. In ka ce Qur'ani zama bai same ka ba. Ka zan kullum Qur'ani shine abin kurgarka. Na san kusan kurga ko?
Mu tsohi ba.
Kurga.
A ce mu tsohi mun santa.
Abin da aka ce ma kurga, in karatu kun ka yi, kun ka tashi da makaranta, to in ka zo yanzu ka ɗauki tsawon lokaci wanda kai kaɗai ke wannan karatun sassa da kwana yi maka.
Shi a kurga.
Shi ya kurga. Ana ganewa. Kuma wannan shine za ka samun karatu wanda ke samun karatu cikin ka wanda za ka matsa da shi sosai. Sai Allah ya ce li yadullu an sabilihi, dan su tabbatarwa daga hanyar Allah. Kun ka ce musu tamatta'u, ku je ku ji daɗin ku. Fa inna lalle tabbas masirakum makomaku ila nar, ila nar, zuwa wuta ne kawai.
Gaskiya ne.
Allah shi kare mu da wuta na.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Kul an sako baka da laifi annabi ka faɗa li ibadiya ga bayina allazina amanu waɗanda sun kai imani ba abin bauta sai Allah, abin koyi annabi Muhammadu a kan aikin Qur'ani.
Ka ce da su yuqimus salata, su ci gaba da tsaye da sallah, wa yunfiqu, su ci gaba da ciyar da mimma, game da abin da razaqnahum, mun ka azurta su, sirran, a asirce su yi, wa alaniyatan, a bayyane su yi, min qabla an yati yau, tun gabanin wani wuri ki zo. Wannan wuni in ya zo, la bai'un fihi, ba saye da saidawa cikin wannan wuni, wala khilalun, ba barakantaka. Shine ce al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din
إذن بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Al-akhillau, masu ƙaunar juna, yawma idin, wannan wuni, ba'duhum li ba'din adu, sashen sun sashen maƙiyin juna ne. Waɗanda suke soyayya ta ƙwarai ta ɗore, illal muttaqin, sai masu jin tsoron Allah. Ana zaman ku na duniya, kana tare da mutum yayi ba daidai ba, ka kire shi ka ce wani wannan abun ka ji tsoron Allah.
Shikenan.
Ba ka da masoyin kamar shi.
Gaskiya ne.
Tabbas mai gaya ma gaskiya ba.
Koma bayan ka zo ba shi nan kai ta ɓata shi, wannan shi aka ce ma munafuci. Ana ganewa?
Ƙwarai ma.
Bai iya gaya ma gaskiya, amma in ba ka nan ya yi ɓata kashe da kowa.
Subhanallah.
To shi aka ce wa munafikin wani.
Inda ga dariya.
Saboda shi wannan ciniki, wannan saye da saidawa a kiyama babu shi, don haka ceto babu shi, don haka kai duk sai da kata a bakara.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
La bai'un fihi wal kafiruna. Ka ji ayar Qur'ani sai dai wata ta ƙarfafa wata.
Gaskiya ne.
Ba ka samun ƙaulani, balantana a ƙawalu, magana guda ce ƙaulullah.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ku waɗanda kuka yi imani, an fi min ma razaqnakum, ku ciyar game da abin da mun ka azurta ku, min qabla an yati yawmun, tun gabanin wani wuni ya zo, in wannan wuni ya zo, la bai'un fihi, ba saye da saida a cikin wannan wuni, wala khullatun, ba barakantaka, wala shafa'atun, an kinne kwanza gono.
Tumi.
Kayan do hani mata kan de neran da sino, tortarai sino, ya di mono kwanza sino.
Kini.
Ihinza no kan di ihinza nangu fo, ene wal khayla wal bigala wal hamira.
والحمير لتركبوها وزينة.
Wanda ya ce akwai ceto a lahira sai ya tabbatar maka saye da saida akwai. Wanda ya ce zai ci doki shi bar jaki ko alfadari, ya rena hankalin ka. E, uku da uku ce mala. Da kaga mutum ya yanka doki ya ci, in ka samu jaki jayo ba shi. Kuma wajibi ne in ya ci naman doki dole ya sha nonon godiya.
Ƙwarai ma.
Tunda maye ne shi.
Sai mun saka barniya. Da mutum ya ci doki sai ya ci naman, sai ya ci nonon godiya, sai ya sha nonon godiya. Wanda ya ci doki sai ya ci jaki. Wanda ya ci jaki sai ya sha nonon jakka.
Ƙwarai.
Kuma alfarar naman shi ne. Ka in ba da abin da za a yi shi ka tabbata ba, ko an ce maka mutum duk irin shanun da a cikin duniya ga sai ya yanka doki ya ci, an ce ƙarya ne. An kama shi an ka girɗe shi.
Ya ta hani ne shi ko.
Masallacin da an ka yanka doki, in yi rumtse na haka ne a tunani sai an kama ga yi ta ne tsinka mana. Gaba gare mu ne.
A malaman na sa'an nan.
Sokoto ne mana. An gane ko? Tun da sahi.
Sun bar tarihi.
Wani ba Allah sai zo wajen wata wai. Ta ce ke kun fara sababi, kun fara, ta ce me an kai? Ce kun fara yankan dawaki ko a ci.
Ta ce ina aka wanga abu.
Ana kakkange da an kai BBC an ce a sha. Lalle ku an ci doki.
Kai.
Wallahi.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Lokaci yayi.
Lokaci yayi, masha Allah. Da abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladashi, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka taimake mu da taimakon ka. Fitintunin da a cikin duniyar nan Allah ba mai maganin su sai kai. Allah ka kore mu, Allah ka yaye masifa. Wannan damana Allah ka tabbatar mana da ita.
Ya zama to shine ƙarshen wahalar manoma da kuma alƙalya gaba ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Yara masu jarabawa, Allah, Allah, Allah ka yaye wannan wahala ka ta banza ya Allah. Allah ka azurta su, Allah ka azurta su, Allah ka azurta su in shi alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.